Gangan siyasa idan ta tashi, Allah Ubangiji ka zaɓa mana shugabanni na gari. Masifan Boko Haram, kidnapping, bandits, Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Bayin ka ne masu shirya, Allah ka shirye su. Allah muna roƙonka, ƴaƴanmu da suka lalace, masu shaye-shaye, masu luwaɗi, maɗigo, zinace-zinace, ƴaƴan masu sace-sace, sara suka, da ƴaƴanmu da ba sa ji da dukkan abin da muke tunani, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirye mana da su, ya musu albarka. Ƴaƴanmu da suke karatu, Allah ka musu albarka, boko na zamani, masu sana'a, Allah ka taimake mu wajen cin halal, shan halal da sutura na halal. Allah ka kare mu daga sharri masu sharri, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Bismillahir rahmanir rahim. Zaki ga ba za ki iya ɗauka ki ɓata lokacin ki, ɓata imanin ki da lokacin ki, ki je wurin bokaye ba, ba za ki iya ba. Za ki ga auren ki, za ki san cewa aljanna kike nema. Za ki san ba a kwance ake samun aljanna ba. Za ki san aure mutuncin ki ne, kimar ki ne, darajar ki ne. Za ki san wannan hanya ce na magabata, domin su aure sunnan Allah ne, sunnan annabawa ne. Wannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce aure sunnansa ne, duk wanda ya kyamata sunnansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce baya tare da shi. Da aure ake haifan 'ya'ya nagarta, da aure ake alfahari. Dukkan da muka taru a nan yau, mun tare ne don mun san aure ne ya haife mu, shi yasa muke alfahari muka zo nan. Za mu kuma taya 'yar uwarmu, 'yarmu, jikanmu Samsa'u, za mu raka taya ta murna saboda ta samu miji. Ba ƙaramin abu ba ne yau, ba ƙaramin abu. Saboda haka ina ba da shawara kafin in fara cewa komai, ba daidai ba ne dan Allah subhanahu wataala ya jarabce ki da wata tana bibiyan mijinki a waya ko tana bi lungu lungu, sako sako, yi mata addu'a Allah subhanahu wataala ya ba ta mijin aure na gari. Ke da kike da addu'a, kike da makamai a hannu, ke ne mai addu'a, ki sani cewa we have different kind of people, ba daidai kike da kowa ba. In kika yadda da wannan ya fi miki. Have confidence, have self esteem in you. In kina da confidence, kina self esteem in you, za ki gyara aurenki. Auren nan duka iri ɗaya ne. Ni Juwairiya da nake zaune a nan, na sha kuka a auren nan. Samsa'u ba sabuwa ba ne, ita ma za ta je sha, tunda an yi kuka a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan iyaye da muke nan babu wacce bata sha kuka ba. Ƙarya ne ki aure ki tashi baki kuka, wallahi ƙarya ne. Za ta sha, amma za mu fito mu sa jan baki, mu ci gaye, mu sa kwalli, mu fito muna dariya. Gobe kuma mu koma mu neman lugga ta wani fanni za mu tashi mu gyara auratayyar mu. Haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Yace Allah madaukakin sarki yana cewa duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ku, ya zo muku da ku, ku riƙe shi, wanda ya hane ku, ku hannu. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya zo muku da shi, to ku riƙe shi. Duk abin da ya hana ku, to ku hannu, ya haku hannu. Sannan wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba fa da ka yake yi ba, abin da Allah subhanahu wataala ya turo mala'ika Jibril da wahayi shi yake yi. In ku haka ne, that means auren ki, aure na, tsari ne na Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Waye mijin? Eh, wani irin zama zaki yi? Yaya maganan ki, ya tafiyan ki? Idan ba Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suke handle ɗinki, definitely there is a problem. So idan haka ne, sai mu duba mu gani menene kalubalen auratayyan yanzu da ya kamata ke ki gyara, Samsa'u da za ta shiga yanzu ta gyara, ni Juwairiya da nake gaba mu gyara. Wanne ne matsalolin da aka sa kowa yanzu in ka zo sai ka ce aure, Allah dai ya rufa asiri. Maza, mata su ce maza, maza su ce mata, duka mu fa the same thing. Ashe haka duka muna da matsala kenan. Mun gane, in dai maza za su ce matan yanzu kaza, mata su ce maza, to ashe duka mu muna da matsala. Da mazan da matan duka muna da matsala. To ya za mu yi mu gyara? Kuma ke ba kya so a sake, wallahi ko kin ce a sake ki yau, gidan babanki ne, an baki ci, an baki sha, an baki sutura, kin kwanta lafiya a gidan, kin tashi da kenan baki aure ba. Amma yanzu wallahi gidan buka ne, babanki yana da mansion, yana da motoci, kin gwammaci ki je gidan mai keken nan ki zauna dan ɗakin ki ne. Wannan kin san naki ne, wannan it is yours, it is your own. Kika tashi ya fi miki mutunci da kima. Za ki tashi ki ba da command, daɗi ne a rayuwa. Ki ce dafa min wannan, tukunyanki ne, ki ɗauka ki sauke. Wallahi ko ba daɗi akwai daraja a ciki, akwai kima, akwai a ciki, akwai martaba a ciki. It's not like any other thing you can think of. So shedan shi yasa baya so ya ba mu mu zauna lafiya a aure. Yake bibiyan mu ya kifa mu, yake bibiyan mu ya wulaƙanta mu, yake bibiyan mu ya ga ƙarshen mu a auratayya. That is what we are supposed to correct. Mu gane cewa rayuwa yanzu ta ƙare. Idan ba ku sani ba, yau akai yanzu wani yaushe ne ya tafi, me sunansa, a Bauchin nan, ya tafi Mambila, ya je aure a Mambila. Sun dawo daga Mambila, an daura aure kamar jiya, sun dawo daga Mambila har ya kusa shiga Bauchi, ya ce ma ɗayan, shi yake tuƙi angon, ya ce ma ɗayan, ya ce masa, "Kai, na fara jin bacci, zo karɓa." Ya karɓa mota, Ya kwanta bacci, yana bacci, a bacci ba zai farka ba sai a lahira. Ango ya tafi. Yau da safe nake ganin wata mata tana appreciating ɗin wani mutum, ta je godiya take, godiya kawai take masa, ya koya mata aiki, ya mata abubuwa da yawa, tana gode masa, tana wurin. Wallahi bayan ta gama masa godiya, kawai sai kawai take shingide a jikin mata ta mutu. Ke kina ganin ranki ran ƙarfe ne, ba za ki tafi ba? Ƙarya ne, Juwairiya ba za ta mutu ba. Tunda kika ga fiye halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tafi, tunda kika ga Annabi Adam ya tafi, duk annaba babu sahabbai, kin san you are not different. Kakanki ya tafi, kakan kakanki ya tafi, kawarki ta tafi, neighbors ɗinmu sun tafi. Tun kina ji, yau mu duba shugabannin ƙasar mu ne suka tafi. You must go someday, and the hardest thing about it, abin da zai dame ki shine za a je a kai ki kabari, a binne ki a kabari, you'll be alone. Daga ke sai abin da kika shuka. Is not high time mu sani cewa aure ɗaya daga cikin hanyoyi ne na neman aljanna, na neman aljanna da za mu gyara? It's high time mu fara wannan tunanin. So long as ba mu yi wannan tunanin ba, shine matsalar mu. Sai mu duba matsalolin mu gani yaya ne, kuma ta ina za mu fito wa al'amarin da zaki gyara in gyara. Nobody will come and tell you. Kin ga idan shi yasa muke mutane muke da hankali. Idan wata yanzu ta zo tana baki mummunan shawara, wallahi kin san mummunan shawara ne, amma in kika bari shedan ya superseding ɗinki, to akwai matsala. Zuciyar nan da muke gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta yi kyau dukkan jiki ya kyau, in ta ɓace dukkan jiki ya ɓace. Ya ce mana zuciya. Malamai suka ce an kasa zuciya kashi uku: akwai qalbi salim, qalbi marid, qalbi amaratu bisu. Qalbi salim shine ko wannan zuciya, kubutaccen zuciya da Allah yake cewa yawma la tanfa'u malun wala banun illa ma atallaha bi qalbin salim. Ranan da dukiya da ƴaƴa ba za su amfani ba sai wanda ya je gaban Allah da kubutaccen zuciya. Na biyu shine qalbul marid, zuciya mai tsatsa. Kina baina baina, kawar ki ta ce ku je hotel, ba za ki iya janyewa ba, kin bi ta zuzu, gobe kina tsoro, kin dawo kina istighfari. Rape, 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 kun tafi kun je kun yi sata, kin dawo kina rape rape. An tafi nan an je, ke dai ba za ki iya ce a'a ba, ki koya a'a, kin gagara. Shi kalbul amatu bisu kuma a shi wannan kalbul amar bisu, wannan zuciya ne condemned one. Already the heart is condemned, the mind is a condemned one. Ya kamata mu gane wannan, shi ya riga ya tafi. So normally mu muna nan ne a zuciya yawanci a kalbul marid. Yau kina nan da lafiya, gobe baki da lafiya. Yau kina tsoro, gobe kina haka. Wannan shine na jarabawa. Cikin abubuwan da nake so mu gane yau shine kalubalen auratayyan wannan zamanin, akwai rashin zaɓen mijin aure na gari da matan aure na gari. Wannan shine jarrabawa na farko, rashin zaɓen mijin aure na gari da rashin zaɓen matan aure na gari. Da fatan Samsawu tana jina. Me ya causes din, me yake jawo wannan kai komon rashin auren zaɓen mijin aure na gari da zaɓen mata na gari? Wannan shine problem din. Me features din ɗa namiji na gari da kike so? Me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Ai na gaya mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu." Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, inji Allah, ya ce mu riƙe shi. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu bari, mu bari. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda mun ce a auren zamani yau problem din shine rashin zaɓen mata na gari da rashin zaɓen mijin aure na gari, wanda muke complain ɗin nan, maza mata, maza mata, wayannan nan dai. So if that is the case, sai mu duba mu gani me problem din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana: "Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu," ya ce, "fazawwijuhu, illa," sai ya ce, "takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir." Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addinin sa. You don't live without faith, you don't live without religion, you don't live without that at all. Ba jahiliya muke ba, muna da addini. In ke musulma ce, ni musulma ne, dole in yi aure akan tsarin musulunci, dole ‘ya'yana su yi aure akan tsarin musulunci, dole makota su yi aure akan tsarin musulunci, so long as aljanna muke nema. Ba za mu yi aure a tsarin kafirci ba, ba za mu yi biki a tsarin kafirci ba, ba za mu yi a tsarin wani makota wani waye mu je mu debo Yahud da Nasara mu saki ce kina yi ba. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya faɗa, ya ce abin da ya zo da shi ku riƙe, abin da ya ce ku bari ku bari. Sai ya ce mana idan ɗayan ku ya zo neman auren ƴarku da aure, ya faɗa clearly, in ke musulma ce, ni musulma, so an ba mu logic ɗin, ba da ka ake ba. Idan ɗayan ku ya zo neman auren ƴarku da aure, farkon abin da ake bincika, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ku binciki addinin sa. Bai fa ce ku binciki ilimin sa ba. Ya kamata mu use the brain mu sani there is that difference between Ilimi da addini. Muna da mutane da yawa da suke da ilimi ba su da addini. So when it comes to selection of reality, ba zama za ki kirka kallo kina cewa ai yana da ilimi haka kaza kaza kaza, amma zuciya mummuna. We have people da zaki gansu da ilimi ne sosai na addini, amma at the end of the day zaki je ki samu bokanci suke yi, yaudara suke, barayi ne, 419 ne. Ki gansu with respect, abin da yake bayan fage is a wrong one. So an ce mai addini, waye mai addini? Mai addini shine wanda ya ji tsoron Allah, ya bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake da self esteem, mai mutunta kansa, mai mutunta iyayen wasu, mai mutunta iyayensa, mai cin halal, mai shan halal, mai sutura na halal, wanda ba zai iya cutar da dabba ba balle ya cutar da ɗan adam. Wannan kenan. Wanda yake tsayuwa inda Allah subhanahu, kuna damuna da surutu wayannan yaran. Wanda yake bin tsari na Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu, just a few of it. Wannan shine. Na'am, yace ku binciki addininsa, that's one. Sai yace ku binciki ɗabi'unsa. Ɗabi'a shine misali, in dai mutum yana da ɗabi'a mai kyau kuma musulmi ne, a nan mun sani cewa ba daidai bane, ba tsari bane a ga mutum ya yi aski gefe, haramun ne a musulunci. Sai a ga ya aske nan, ya shata nan, ya yi wani nan kamar kuda pipi, ya ja wando ass down, yana taka, ya taka, yana taka. Sai ki tsaya, sai ki ce wannan shine mijin aurenki, wannan shine ke. A ga in ke mai mutunci ne, wallahi tallahi in aka ganki da irin wannan mijin, kin sa akwai matsala. Definitely there is a problem. A ganki a tsaye da irin wannan mijin, to definitely kin sa akwai matsala. Da kin san mutuncin kanki da kimar kanki, kowa yana ganin ki ya ga yar iska. Duk wanda ya ganki da wannan style ba ya ga yar iska. Because a mu a nan ana tamin ɗinki, tunda addinin ki ya hana sa wando ass down, akwai matsala. Gashi abin da yake yi, ya zauna fifi ko yana tafiya a titi, sai ki ga yana busa sigari, kina tsaye a wurin kuma. Ina da biyu na gari? Yau an sace kaza a unguwa, an ce shi ya sace, an sace talotalo, kuma ya zo ya kawo kuɗin ki karba, kuma shi kike so ki aura. Duk ƙaryan unguwa da shatin unguwa yana wurin. Su ne a bayan gari, duk wani abu na ƙwaya ɗauka suna sha. That is how you be there. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a zaɓi masu ɗabi'a na gari, masu ɗabi'a na gari, hulq. Ai Allah da kansa ya ce Annabi sallallahu innaka la ala khulqin azim. Yana da hulq masu girma. Ɗabi'a shine ɗan adam. Ɗabi'a shine ɗan adam. Mutumin da ya san mutuncin kansa, ya san kimar kansa, ya san darajar kansa, wannan ɗabi'a shine ɗan adam. So long as baki da ɗabi'a, bani da ɗabi'a, mijin da zaki aura bashi da ɗabi'a, bashi da ɗabi'a, wallahi akwai matsala. Mun gane ɗabi'an nan is very important, hulq is very important in one. Saboda haka ya kamata mu gane, mu gyara rayuwa, mu tabbatar da hulq ɗin nan is very important in life, mu san wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana, idan ba a yi aure akan wannan rukunai guda biyu, za a ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. So ashe idan auren ki ya samu matsala, za a zo a yi aure ne, kin gan shi ass down, minti 2 sai a ce baya sallah. Yaya za a yi baya sallah? Lokacin da aka yi bincike akan sa, wani irin bincike aka yi? Ask yourself, let me ask myself. Lokacin da aka yi bincike a kansa, yaya ne za a yi bincike ne kawai? Eh, ina kika samu mijin? Ashe wacce za ta yi aure? Eh wallahi, ina ka samu mijin? Ai yar uwan wani wani ne. Ga ai suna da kirki. Kin san babansu shine waye? Mamansu ai sai a fara bada labarin baba da mama. Da baba da mama za ta zauna? Ba da baba da mama za ta zauna ba. Waye shi? A je a unguwan nan karkab akwai masallatai. A je a duba masallatai, wanne masallaci yake sallah. Idan limamin masallaci bai san shi ba, ladani zai san shi. Idan ladani bai san shi ba, mamu za su san shi. A duba wani masallaci yake sallah. A je a yi bincike waye abokanansa, inda yake aiki, wani aiki yake, halal ne aiki ko haramun ne. Eh, ƴan matan shi nawa a unguwa, wani irin neman mata yake, bayan gari yake zuwa ko ina yake zuwa, wanne iri yake. It is very important. Idan kika aka kin sauke, sai a je a yi istihara, sai a gaya wa Allah, kuma sai a nemi zaɓi daga Ubangiji da ya isa. Saboda duk abin da idon ki zai gani, akwai na ɓoye kuma da baki sani ba. To wannan shine zaki je ki roki Allah, kuma Allah subhanahu wataala ya bayyana, ya gaya miki gaskiya. Daga zaran kin ji magana ya fara fita, an ce yana kaza, yana kaza, kar ki ce sharri ne dan an ga ya kawo akwatuna kaza. Je ki bincike. Aure ne kadai aka yi da ya bincike saboda abin da za a haifa. Aure ne kadai aka yi da duk abin da kika ga kin gani a aure ki faɗa. Kuma cewa aka yi bincike, ba a ce cewa an faɗa ko ki yadda ba. So it is important you believe in that. In an ji an bincika, an duba, an gaya miki, sai ki duba ki gani yaya ne, ki sa addu'a: Allah, kai ka san abin da yake ɓoye, ni ban sani ba. Ya Allah, ina roƙonka Ka tabbatar mana da alkhairin abin nan, sharrin da yake ciki Allah kawar mana. Kin ga an ba ku sign, amma ba can kika zo kika ki, bayan wata 2, wata 3 gaskiya ya bayyana, sai ki zo kuma kina, "Lallai kam wallahi an faɗa, ni dai ina gani kaman kaza." Ki ɗauka kina neman wanda zaki manna. Wannan su ne. Abu na biyu shine rashin sanin me auren. Rashin sanin me auren. Most of us muna yin aure without knowing me aure. Mu haka kawai ake shiga auren ba sanin auren ba. Shi yasa yau idan kika gani in za a yi aure, za ki ga yara ba nutsuwa, ba nutsuwa. Sai kiga ana tunanin kawai event, a nemo event planners, ana neman yadda za a sa kayan da za a ci abinci, yadda za a yi kitso a sa kitas, yadda za a gyara gashi a sa gashi yana fili fili kamar tsohuwar maiya ana fita. That's the only thing we know. That's the only thing we know. Sai kiga yarinya ta zo ana tana tafiya, ita ba tsutsa ba, ita ba wata macijiya ba, ba wata kulabiya ba. She should do something like that without knowing the reality, menene ake nufi da auren. Aure baki je an miki counseling ba. I'm sorry to say, makotanmu mun sani cewa what they do, sai an ba da certificate, tangible certificate tukuna ma kafin a ba da yarinya da shi aure. Za a yi ta counseling a wurin bautan su. Haka za su yi ta counseling, a yi ta counseling, saboda aure is not a one day contract, it's a life contract. Mu ne Hausawa, kullum in kika je, miji goma uba goma ne. Namiji goma ai ba uba goma bane. Eh, ke namiji wa yake yarda da shi ya kashe ki ya kururuwan jana'izar ki? Namiji tsantsan majina. Ai ta gaya miki maganganu, kin je sai dama mama na ta gaya mun namiji ba abun yadda ba. So juriya da hakuri is not that you don't even know what the marriage is all about. Kullum kina gani mijin nan da kike gani ai sa'an ki ne. You're just looking at him as your mate. Kina ganin shi ba respect, ba komi. Kin zo gida kina ganin ke kin dauka wannan wayan da yake kiran ki da daddare da ba zai ce ki tashi ki kira qiyamul laili ba, ba zai ce ki karatun Alkur'ani ba, bai ce ko sai ki ce, "You are the only mosquito in my net. I can't do without you. The only flower in my garden, the cream rubbed by me, my love, my life, sweetheart." Ya dinga yi, kina ta imagine. Kin manta da yadda ake shara a gida, wanke wanke kin manta, magana da iyayensa na kirki kin manta, wankin kayansa, jerin kayansa kin manta, ya ake wanke toilet baki sani ba, karban baki baki san yadda ake yi ba, tattali a gida baki san yadda ake yi ba. Almost you don't know. Tunanin ki shine, ai wallahi ina son shi. Just ask her a question. Kin je counseling, ki tambaye ta magana, ya ce ina son shi because yana kula da ni. Za ki ga kula banza, za ki ga kula wallahi. Muna ganewa? In reality, there's so many things in reality when it comes to marriage. Wallahi, so many things in reality. Sai kin tattara hankali ki, sai an gaya miki. Kin ga namiji da Allah ya ce الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Maza su ne sama da mata. That is the nature. That is how God created women under them. Why? Mu matsorata ne. Muna da ƙwayan halitta a jikinmu da dole muna buƙatar taimako. Taimakon da muke buƙata na iyayenmu maza, na guidance ɗinmu, na yayinmu maza, na ƙannenmu maza, na ƴaƴan cikinmu da muka haifa maza. We must abide by that. So long as yanzu misali zan ɗauki mota in tuka, ni that's my attitude. Idan na ɗauki mota na tuka, wallahi da mota zai lalace min hanya, barin shi zan yi, in rufe, dan na waya in kira yara na ko in kira mijina, bar motar harshe, kar ma wani ya zo ya same ni a wurin harshe shi. That's just the plain truth. Mace kenan wannan, mace kenan. Kina nan kina wulli wulli, in an ce ki shiga ƙarƙashin mota ba iyawa zaki ba, kina wulli wulli. Eh, ke da kin iya tuka mota, kina fankama da ki, amma dai a zo ba saboda ke mace ne. Haka ne ko ba ka ba? Ke mace ne ke ba, you are not being trained like that. Ba haka jikin ki yake ba. Shi yasa so tarin yawa when we talk about jazibiyan nan da yake sa mace ta zama mace, da yawa mata sutura kawai ake ganin mu mata, ma wallahi da yawa mata mun dade da mutuwa, mu ba mata bane. Da yawa mu ba mata bane. Shi yasa in kika lura yau, za ki ga an masu kayan mata duk suna ta rudin mu, saboda mun fita daga tsari na mata. Ke kin dauka haɗewa ne a ganki da kin mota kina haka haka, jan din gida ya lalace, kina far far, sai ki ta jan jan. Ana nan magana matan sojoji irin ku, I'm sorry to say, ku yi hakuri. Ka taba ni ka gani, za mu doku. Taba ni ka, an ce a military wife is also a military. Haka ake faɗa ko? Matan soja ma ke ki rabu da wannan fa, ki fita daga wannan layin. Wallahi matan soja ba matan ba soja bace. Ke, you are a woman, you can never be soldier. No, ba za ki taɓa zama soja ba, because ke halittar ki ba na wannan ba. So long as kika fara irin wannan, to kin fita daga layin da ya kamata ki zama. So an samu matsala. Mace abin da aka santa magana in soft terms. Mace in mata abu ta yi kuka, wannan kukan magani ne wa 'ya'ya mata. Ta karaya, mace an santa da bada hakuri. Mace an santa lokacin da aka san hakurinta, ran da aka taɓo ta kowa zai ce wallahi tana da hakuri.
Everybody will back you. Amma yau an san ki anguwa kina ihu kamar karya, kullun ki kaza, kullun ki kaza. By the time the real sense ya zo, sai ki tan, "Oh, wannan rabu da ita, dama haka take." Mijin ma haku, ko da mijin ne yake cin kaniyanta, an san halinta ba kyau. Mun gane wannan? So that is just it. Yaran mu ba su san aure ba. We must tell them, ke mace ce, zaki je aure, namiji ba da ƙarfi ake cin yakin sa ba, da simplicity. Kuma wallahi na daɗe ina faɗa, duk ɗa namiji da aka ce namiji, ɗauko min kofin nan, ya je ya ɗauko miki. Zo ka min shara, ya miki shara. Tafi ka je ka gyara mana gado, ya je ya gyara miki gado. Wallahi ba namiji bane, wallahi ba namiji bane. Ke kin san lokacin da zai taimake ki shara, in namijin gaske ne, kina jin daɗi, kina bin shi da godiya, "Na gode wallahi, Allah ya saka da kai." Kin san ba da biyansa bane, ya kaskan da kai saboda yana son ki. He respected you, that respect is there, shi yasa ke miki. Amma he's not your boy boy. He can never be your boy boy. He's not one. So in an je kina bin shi, kina lallaban shi, kina lallaban shi, ran da ya ba cewa zaki yau kuma ba za ka yi sharan ba, ka share mun mana. It's not like that. Yau ga yaran mu, mun dawo mun waye gari, me suke cewa? Cewa suke yi, ai dafa wa namiji abinci ba dole bane. Dan Allah, ni kan ina faɗa ko al'adance dai, ni dai I'm from Nasarawa State. Al'ada, muna da al'adu da nan daban-daban, Fulani abi ko akwai Yarbawa, akwai Inyamurai, the ones we know here in Nigeria. Haka ne ko? Eh, akwai su Margi, su what have you, yare daban-daban. Ni dai a al'adata, wallahi ban san inda a al'adata ko ban san inda mace take zaune namiji ya dafa mata abinci ba. Ni dai in my tribe, I don't know, because what I know, ban sani ba. Fulani ku ne kuke zama maza ne suke dama muku nono ko aka ba ba yi ba kwa yi? Yoruba, akwai Yarbawa, Inyamurai akwai. Mun san muna, we don't have that. Mace aiko stand ɗinki ne, mutuncinki ne, kimarki ne. Wallahi kina zaune, miji yayi haka, yayi haka, ya ce, "Kai, abincin nan yayi daɗi," sai kina jin class. A'a, magana na gaskiya, yanzu yaran mu tsabaragen ba sa son aiki, ba san me aure ba. Ke shi yasa ake koro su wata ɗaya an gama bikin event, sai ki ga an koro su gida. Ki ga yarinya ta zo tana tutura baki. Yanzu yanzu sai ki ga auren ki biyu, auren ki uku, because you don't know what the marriage is all about. Terms din auren ma tukunna da zaki bi, you don't know it. So you don't know marriage, baki sani ba, shi ma kuma bai san aure ba. Ke kina gani kamar it will go like that. Idan fa ya same ki cikakkiyar mace kenan. Kin ga wannan rawan kan namiji shi, in kuka lura auren yanzu, kun ga ba a rawan kai ko? Ku duba da kyau ku ga, kun ga auren yanzu ai ba a rawan kai, ba irin na da bane. Auren yanzu abin da yasa ba a rawan kai, shi yasa yana ganin ki too much, yana ganin ki too much. Yau zaki je ki ɗauka ku yi video call, ana bikin a gidansu kina wurin. An je sister shi tana aurar da kanwanta ko tana aurar da yarta ko ana birthday, kina wurin. Ana asibiti mama ba lafiya, kina wurin. Kowa ya san ki a dangi, everybody knows you. Wannan mai dan mutunci kenan wanda take zuwa gaisuwa. Next one ya taba ki, ya pecking ɗinki, ya hug ɗinki, komai jikin ki ya gama kwashi a titi, ya gama kwashi a titi. Yau ya rungume ki, gobe ya rungume ki, ga yamin me zai je samu? Nothing. Da ke da kasuwa, wallahi da ke da kasuwa the same. Ya gama wannan, ke kuma kin ɗauka wai a ke yar zamani ne. Ya gama ya cuce ki, ya tafi ya bar ki. Eh, an tafi wannan, wannan kenan. Banda wanda kuma ya miki wayo, yau a sadu a titi, gobe a kwata, jibi a shimfiɗa cini zani a ciyawa, haka dai ki zama ballagaza. Namiji, balagan ɗa namiji, he sees a woman in a dream. Lokacin da namiji zai balaga, zai balaga yana ganin mace ne a mafarki mai cikakken sura, mai komai Allah yake nuna masa. Idan namijin kamilalle ne, da dai zai auro ki, wannan rawan kan da yake, za ku ga wasu maza sun fi wasu rawan kai. Za ki ga yana ta rawan kai yadda kika san ya ɗauke ki ya haɗe ki. Idan kin ga aka gama haka, ya dawo gida ya ga ƙawarta, yana cewa, "Mun gode fa, wallahi na gode." Ya ga mamanta ya godiya, ƙannan mama ya godiya, ƙawaye ya godiya, ya zama kamar mahaukaci. Kin tabbatar da yarinya lafiyar ta kalau, wallahi lafiyayya ce, because godiyan da zai ga ciyawa, wallahi zai gode masa. Ciyawan gidanku, fulawan gidanku, sai ya gode masa, zai ta godiya, because lafiyar ki kalau. Amma idan ya zo ya same ki gara gara, ko dama an gama harka a waje, idan ya zo, na rantse miki Allah, wani sai kin yi sati baki gan shi ba, sati baki gan shi ba, because sai ya fara duba cikin kawayen amaryar nan da suka zo, wace ce ta fiki a ciki. Sai ki ji an jima yana neman gawarki.
Shi namiji ba, kar ki ɗauka wani abu ne, ki rubuta ki ajiye. Shi fa is polygamous. Aro ne. Kar ki zauna ki ga ko wata tana can wai za ta so, tana gani kamar za ta iya kora ki a gidan auren ki. Ki yadda sanfa da fatan kina ji na. Kar ki ɗauka kin yi aure kawai kowane labari kika ji labari zai kora ki a gidan aure. It's not like that. It's not all stories that will send you out of your marriage. You have to bend down, tighten up your belt. Ki sani cewa aure kike yi don Allah. Amma kowane labari, waye wannan a wayanka? Ai kin zama wawiya wallahi. In kin san wawiya, ni mata ko wallahi mata mamaki suke ban. Yaya zan zo in ga mace a wayarka? Ai idan na gani, na ga in ma zan buɗe wayanka ni Juwairiya, idan na ga siffan soyayya da ake a waya, na ga tana kiran ka "Honey, darling, wallahi ban gan ka ba, kaza kaza," sai in je ki practice. Ai sai in samu madubi, sai in ci gaba, "Honey, darling." Ah, ba ki koya ba? Oh, ke mai miji, ke mai miji, wata a waje ta ƙwace miji ta bar ki, ai kin zama wawiya wallahi. What? Ai kullum in zan yi wa mata lecture, in na zaunar da yara, this is what I used to tell them. Yaya za ki ga mace a waya, a waya kawai, just seeing her on the phone, kin ganta kawai a waya, shikenan, that is enough reason kawai ki bar auren ki, ki bar yaran ki biyu, uku, huɗu, biyar, fiye da biyar, because of a woman? Wallahi billahi ba ki san cikakkiyar mace ba, na rantse miki da Allah. Namiji ko kin ki ko kin so, is polygamous. Idan ke ne yar sarkin Agadas, sai ya ga wata mata ya so. Duk in kika ganki, bar ga san san ki ji da kyau. Idan ke ce, karki ga yanzu ya taso yana ta barbare, yana ta binki, yana barbare, kwana kaɗan ne, you have to work it out. Shi yasa ake so ki zama mai addu'a, ki zama mai tsare hakkin Allah, saboda Allah ya fighting for you. You don't leave it. Amma kawai kin ga waya, wai kin zo gida, mama dan iska ne, ina ganin not pictures, ina kaza. Ai wallahi kin zama wawiya, you're not even strong. Ai mace mai wayo in ta buɗe waya ta gani ba ta faɗa. Sai ki je ki sujada, ya Allah ina roƙonka, wannan hali na banza da yake, Allah ina roƙonka tsare shi, ya Allah ka taimake shi kar ya zama mazinaci, Allah na roƙe ka kare imaninsa, ka kare mutuncinsa, ka kare kimarsa, domin ke addu'ar ki karɓaɓɓe ne. Ita za ta yana rubuta musu zunubi, ke da ake rubuta miki lada. How can you do the same with them? How can you be fighting over nothing? To wannan zaki gyara. Ni bari faɗa miki, mijina mijina ne. Let's go on that. Mijina ba mijina ne. Sai ki bari in kika zo sai mu zo mu tare ya zama mijinmu. An ya zama mijinmu sai mu san mijinmu ne. Amma kina can bayar Allah kina ta fafutuka, ni na samu na shiga daga ciki. Eh, na shiga daga ciki. Wai wata sai ta ɗauki waya, sai kiga ta yi pi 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 pi, tana yi wa budurwa. Ba ke ba mijina, ji wawiya. First class wawiya in kina neman ta ita ne wannan. You don't fight women outside. Ai za ki yi ƙoƙari ne ki ƙwace miji. Ni na ce ko aboki ne, ƙwace aboki nake yi. Ya kike ƙwace aboki? Aboki ya zo ya ɗauki mijinki yau ya fita, gobe ya ɗauki mijinki ya fita. Ki je gidan shi ki tambaya me ya fi son ci. Sai ki zo ki yi abun, sai yayi tam za su sai ah, wani har za ku fita da ku gashi nan na dafa muku kaza ka, sai ji abin da ya fi son ci, sai ki ga aboki ya dawo, sai su zauna gidanki a ciki. Gobe zai ce baki dafa ba, kin ga an fara dawa gidanki. So ya ɗebi mijinki da yawon garmo da an daina shi, saboda kin zama mai wayo. Baki da wayo and you call yourself a woman? Dole ki zama mai wayo. Sa'annan rashin ɗaukin auren a matsayin ibada. Yadda kike sallah, ki azumi, ki zakka, haka aure yake. Yadda za a tantance a baki lada, haka ake bayarwa a aure, ibada ce. Mun gane wannan? Ba zaman bariki ba ne aure, ibada ce. Sai kuma abin da yake bata auren shine akwai ƙarya. We all believe in lies. We believe in lies. We build up the marriage of lies, a ƙarya. Sutura zaki sa a ci gaba da ƙarya. Duk abin da zaki a yi ƙarya. Eh, ke kin zo ba da gaka ake neman auren ba, ba za ki nuna gidanku ba, sai ki dinga nuna gidan kawu, ki dinga nuna kawu. Ni na isan ɓoye iyayena da suka sha naƙuda suka kawo ni? Ai duk yadda kika zama haɗaɗɗiya, iyayenki nan iyayenki ne. You can run away from the truth. Su ne iyayenki, iyayenki kuma na har abadan abada. Mu musulunci ya mana gata wallahi. Ko iyayenki ba musulmai ba ne, ba taɓa canza iyaye. Mu musulunci bai yarda ma ka canza sunan ubanka ba idan ba musulmi ba ne. Tsabaragen musulunci ya san darajar iyaye da kimar iyaye da martabar iyaye. Sunan babanki ba musulmi ba ne. Idan yanzu ni sunana Juwairiya, idan babana Emmanuel sunansa, zan biyar Juwairiya Emmanuel, ba zan canza ba. Kowa ya gani ya san Emmanuel ne ya haife ni. Ni'ima ce da rahama ta Allah ya sa na zama musulma. So that's just the plain truth.
Amma Musulunci ba wanda ya ka wulakanta babanka don kina yi. To in aka gina auren akan ƙarya, ya je ya yi auren ƙarya, ya sa ya kawo, kin sa shi ya yi sata, ya kawo miki kuɗi, kin dinga cewa kaza kaza, an zo zaman ƙarya zai yiwu? Na san wata mata, kullum tana ban labari, kishiyanta suna zaune, suna zaune da kishiyanta, kullum sai ta ce ai an yi kaza, yi labari ya ki sama ya ki ƙasa. Buɗan bakinta sai ta ce ma kishiyan amaryan, ta ce, "Ni kan wacce wane ke baki labarin nan?" Ta ce, "Alhaji ne, mijinsu kenan." Ta ce, "Ke tuntuni da ma baki san ƙaryan Alhaji ba, baki san ƙaryan Alhaji ba. Ni na san labarin nan ƙarya ne saboda Alhaji ne, ba shi da aiki sai ƙarya." Alhaji mata sun gane maƙaryaci ne, ƙarya tsagwaron ƙarya. Now my next lesson shine mata, 'yan mata da ake aurar da su, za ki je gidan wata mata ki aure mijinta, you are supposed to be humble, you are supposed to be humble. Na san wata miji zai aure, kuna ganewa, ya ɗaya maganan ƙarya muke yi, kun gane, ya ɗebo ƙarya tas ya dinga gaya mata, ƙarya ya dinga gaya mata, "Ai mata na bata iya girki ba, mata na mummuna, ga kazanta, mata tana ta gafafa." Duk mutumin da ya je ɗebo labarin matarsa ya kawo ya dinga jera miki, ke ma you're not safe. Uwar ƴaƴa, uwar ƴaƴan shi ya ɗebo labari ya zo yana gaya miki ƙarya, ki zauna ki riƙe ƙarya, kina rayuwa akan ƙarya, you are not safe. Ya gama jera mata tas, ta hau bori, ya hau, ta hau bori, aka mata ƙarya, aka zage uwar gida, aka yi komai. Sai ranar reception ya tashi, za a je reception, sai ya ce mata, "Wallahi ban san ma ya zan gaya miki maganan nan ba. Mama na ta ce dole dole sai uwar gidana ta je reception. Ta ce kaza, ni ban san me yasa Hajiya za ta mun haka ba." Ya dinga zungura ƙarya, ita ta ɗauka da gaske ne. Aka fara canza kaya, ta uwar gida za ta je, kin san yara. Ta fara canza kaya, ya ta sa wannan, tana ta nemo wannan, tana da rawan kai. Da jeep ya zo ɗaukan amarya za a je reception, mota na zuwa, ba za ta buɗe, ya kamata ga ango ne a gefe ko, sai ta ga uwar gida. Ta ce mun, "Malama, uwar gidana da na ganta saura kaɗan faɗi." Ta ce da na ga mata kamar Balarabiya kyakkyawa, ko in an ce zama mai sharata ma wallahi ban isa ba. Ta ce ni dai na shiga motar nan, na gaishe ta, ta amsa ta amsa ba oho. Ashe miji yana can reception hall da ƙawaye ta sun yi layi suna jiran uwar gidan shi ta zanno. Reception ya zama na uwar gida. Ana dannowa, yana cire dollars, yana karin dollars. Ƙawayenta tana taku. Ta ce sai ga mu nan. Ta ce tun ɗan kwali algogoro na kai na ya fara faɗuwa. Ana nan ribrim, ƙawaye nan suka fara ɓuya. Aka je reception dai kawai ya zama na uwar gida, aka sha disco, aka sha waye na uwar gida. Ta ce muna gefe, ina yi kuka, na yi kuka, sai ce min inda Allah bari na kai ta gida ina zuwa. Ta ce ai ba shiri muka nemi mota mu maka watsi, reception dai na uwar gida ne. Ta ce da muka zo ɗaki sai fa shi takin saka. Ta ce da na dinga kutuntumawa kaza kaza, ta dinga kutuntumawa. Me ya kawo? Ba ƙarya kin yarda da ƙarya ne ai, kin gane? Idan kika ga ƴar uwarki ba ta wurin, kar ki bari a matsayin ki na yarinya ko bazawara za ki je aure na biyu ko na uku ko na huɗu, ya zauna da matar shi, baki san kashin da suka sha, baki san fitsarin da suka sha ba, baki san rayuwar da suka yi ba. Ba ke kawai kin gan shi dare ɗaya ki zo kawai ana zaki kina murna. Kuma na rantse miki da Allah, ta fi ƙarfin ki, ta fi duk lalacewanta, ta fi ƙarfin ki, ta fi ƙarfin ki. Ki je in za ki aure don Allah, ki je ki aure don Allah, ku samu ku zauna ku rufa juna asiri. Ibada ne, ibada ne, ku rufa kanku asiri. Amma ƙarya, yaran mu mu koya musu. Wani tafiya nan da kika ga ana yi, za ta yi tafiya a gidanku, kuna sha gogo shaku waya, kin san wayan ki local ne, abin da babanki yake da kuɗi kenan ya baki local. Yaushe za ki je kina sayar da kaya, kina ta zinace zinace, kina yawon banza dan ki riƙe iPhone? Why must you do that? Why must you do that? Idan ya zo gidanku ya ganki da rakani bayan gida, ya ce, "A wayan ki kenan, bari siya." Ce, "A ni babana baya bari a siya mana ya rakani bayan gida." Ba san rakani bayan gida ba, san rakan toilet, amfani torchlight. Eh, muna ganewa. Idan ya zo kenan ya gaya miki, ki gaya masa, "A'a, ni babana baya yarda a canza waya." Har gobe he respect you. Ya san wannan mata ne zai iya controlling a gida, ya san mata ne wanda ba za a iya juya mata hankali ba. Yau akan waya ne ba a yi ba. Matan aure sun lalace saboda waya, saboda waya. Matan aure, ki ga matan aure tana farka, tana yawo a gari, tana bin mazaje saboda ƙawanta kawai tana da waya, she wants to change rayuwar ƙarya. Just be yourself, respect that self-esteem, respect yourself. Ki mutunta kanki, ki girmama kanki, ki daraja kanki. Wallahi idan kina haka, Allah zai tsare ki, ya tsare mutuncin ki, tsare imanin ki. Sannan sai maganar zinace zinacen, zinace zinacen. Wallahi zina bashi ce. Zina Bashi ce. Bari in gaya muku abin da aure yake. Duk mijin da zai zo gida yana ƙarya, yana ɗaɗɗaga hanci, yana ƙafafa a cikin gidansa, yana nan yana ƙafafa, kina ganin shi a malami a cikin gida, waje yana wurin, wallahi sai Allah ya tona masa asiri a cikin gida. Ai duk gidan da aka gabata akan sunna, sunna take zama. Gidan da aka yi yaudara a kanta, wallahi wargajewa take. That's just the plain truth. Wargajewa take. So we play in reality. Let's play the card in real sense, in real sense of marriage. Mata, bari in gaya mana, muna da wani abu a cikin mahaifanmu, stem cell, ana ce masa stem cell. Misali, wannan stem cell din, mu a musulunce shi yasa muke takaba, shi yasa muke idda, wannan jini guda uku. Shi yasa mace idan ba ta jini ko ta kai menopause take wannan wata 3. Wata rana wasu Turawa sun taɓa zuwa sun yi wani research, suka nemi wasu mata guda uku, suka ce, me yasa Musulmai idan an yi aure sai su bar mace for some time, suka ƙa'ide wannan three menstrual cycle ɗin, don meye? Idan miji ne ya mutu, sai a bar shi, a bar mace wata 4 da kwana 10, why? Sai suka ga wata yarinya aurenta ya mutu, sai ka ɗauko yarinya. Da aka kawo yarinya, bayan an kawo yarinya, shikenan sai ta yi jinin farko. Da aka gwada stem cell ɗin, sai aka same shi yana nan of high level. Tana haila na farko, sai aka ga jinin ya sauka from 100%, sai ya sauka irin 70 something. Ta yi jini na biyu, sai aka ga ya sauka ya koma around 30, 40 something. Tana yi, sai aka ga ya dropping gaba ɗaya. Sai suka nemi wannan stem cell ɗin suka rasa. Abin da zai baku mamaki, na rantse miki da Allah, idan mazinaciya ne ke, wallahi billahi, in ke mazinaciya ne, idan an je an gwada, in ki shekara 1000 yana nan baya batawa. Kun ga bambancin zina da aure? Kun ga bambancin zina da aure? Saduwa ce ta halal da haram ko? Halal, saduwa na halal idan an yi idda yana ɗauke stem cell ya canza, because duk duniya yadda wannan zanen hannun nawa babu irin shi, ba a taɓa yin iri biyu ba. Yadda nawa yake daban, dukkan nan kowa nata daban ne. To haka maniyin namiji daban ne. Wannan ya sa medically ana DNA. Shi ya sa medically ake DNA. Idan ɗanka ne, ɗanka ne, in ba ɗanka bane, ba ɗanka bane har abada. Kama da mage ba ta mage. Kawai tsintaccen mage ba ta mage. Wannan shine. So we should know that idan kika bata, na ba da wani labari wani rana, mutum ne da matan shi suna zaune, yana da yara 10. Yaransa duka taran nan in ya ce ku yi kaza za su yi, ku yi kaza za su yi. Ranan sai wani yaro a cikin su, a cikin yara 10, sai ya aike shi, ya kalle shi ya ce, "Baba, ni ba zan yi ba." "Ba za ka yi ba?" Ya ce, "Eh." Zai na faɗan wannan fa yaransa duka sun yi. Wannan ya ce ba zai bai ɗaga ido ya kalle shi, sai ya rantse da Allah ya ce, "Wallahi ba ɗana bane wannan." Ya ce, "Wallahi ba ɗana bane." Yes, ya rantse da ke. Ba kya ganin irin yaran mu yanzu da suke yi? Ba ki ga yaran mu yanzu ba? They don't respect anyone. Ki duba irin yaran mu yadda suke yanzu. Sometimes it's not ordinary. Ya kalla mata, ya kalle yaron, ya ce wallahi ya rantse da Allah ba ɗansa bane wannan. They were all surprised. Ya dawo gida, ya kira uwar yaron ta zo kulle ɗaki, ya ɗauko wuƙa, ya ce ta ji tsoron Allah ta gaya masa wannan ɗan waye. Ashe wani rana ya taɓa zuwa aikin hajji, da zai dawo sauran mishi one week ya dawo daga aikin hajji, brothers had contact with her. Shi ya dawo a week later, cikin na wannan ɗin ne. Kun gani? So kwamacala yake kawo shi yasa yaran mu yanzu, mu duba, mun zama da su sara suka, mun zama da su Boko Haram, kidnapping, bandits, an zama da su barkatai, yara sun zama barkatai. Ba mu tsaya nan ba, sai muka fara surrogacy. Yanzu sai muka fara surrogacy. Surrogacy is equivalent to zina, modern zina kenan. What is surrogacy? Menene surrogacy? Surrogacy shine ba a samo yarinya, misali a samo yarinya, ni yanzu wata ila ce ƙoyaye na ba sa yi, eh, maniyin mijina yana da lafiya. Kun gane? Ƙoyaye na sun mutu, amma maniyin mijina na da lafiya. Sai a ɗauki maniyin mijina, sai a sa medical, sai a sa ma yarinyan a ciki. Sai mu yi contract, za mu bata 10, 20 million ko 30 million. Muna gane wannan? Sai mijina ya ɗauki maniyinsa, sai a sa a mahaifanta medically. Shikenan, sai ta zo, in ta aihu sai mu karɓa yaron. Ku gaya min dan Allah, me bambancin sa da zina?
Wa ɗaura musu aure? Kama na bage ba ta mage, tsintsiyar mage ba ta mage. Kun ga ɗaya, biyu, muna da storage bank, sperm storage bank. Za a je ne yanzu da yawa in sun tafi Turan nan, sai ki ji an ce an je an yi operation a Turai, an yi waye waye an Turai, sun je Turai, whatever name it, suna zuwa sai su je a je sperm bank. Maniyin namiji ya zama baya aiki ko kuma ya zama dead sperm, sai a je a siyo maniyi a sperm bank, sai a siyo kwai, sai a sa, dukan su ba su haihuwa misali, sai a sa mahaifan matar, ko kwanta na da lafiya, namiji babu, sai a sa, sai ki ga an haifa yara a cikin mutane kalan Turawa, kalan yan Chinese, kalan wa. Eh, ba ku gani? Ba ku gani oríṣiríṣi? Ba ku gani? Oh, su ma 'yan zina ne, 'ya'yan zina ne. So irin wayannan abubuwan, we have to know it, we have to know it. Ai Allah cewa yayi: "Lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukuran aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima." Allah ya ce shi yake da mulkin sammai da ƙasai, yake halittar abin da ya ga dama. In ya ga dama ya baku 'ya'ya mata zalla, in ya ga dama ya baku maza zalla, in ya ga dama ya haɗa ku maza da mata, in ya ga dama ya baku baku haihuwa. Ikon Allah ne ko ba na Allah ba? Ha, amma dai wanda ake IVF halal ne. Aya medical, kina da problem, a ɗebi ƙoyayenki ko a ɗebi maniyin mijinki a ajiye ki a asibiti, amma na mijinki ne, kwan ma naki ne, a planting miki, ki ciki ki aihu, wannan halal ne. Mun gane bambancin? Mun gane bambancin? Sannan bestie, bestie, matan yanzu wayewa ya mana wayewa. Cikin matsalolin mu na zamani, wai kin yi makaranta, wai da wani bestie, wani katon banza, katon wofi, wai shi bestie. "Hi honey, this is my classmate." Shi kuma jaki, mijin naki da zaki aura jaki, in kina neman jaki kenan. Wai "Honey, meet my bestie. He happens to be my bestie in the university. How are you?" Mi gano rab rab. Bestie da safe, bestie da daddare, bestie. Ina mi gani ko ba kuma ne? Bestie ya zafi, bestie a kwance a kujera da short nika, bestie. Eh, mijinki an tura shi aiki wani guri, bestie a gida. An haifa yaro kalan bestie, miji ya karɓa. Ba ka ba ne? Na nawa kuma mu ba muke kesan ba, ba mu wake kawo mana muke gani ba. Eh, a je a gwada jini an dare, a je a ga jinin bestie guda nawa kai. Wai bestie. Za a zo mazajen mu na yanzu, wai an ki sa hijabi ki rufe jikinki, wai sai ki kina cewa wai ai ni miji na, eh, Malama Juwairiya ne, ni ne. Wai na kira suna, kunne na kamar na maciji, ina jin ku, kunne na kamar maciji, Malama Juwairiya ni ne. Ya ba san da maka kunne ne kamar na maciji. Sai yau haba to ashe ta samu lada. Muna ganewa? Ana bestie, ki gyara bestie. Kina ganewa? Yaushe za ki tashi da hijabi? Ya biya sadakinki, ya biya komai. Idan kin ga dama a gida, in ke da shi ne, ki tsirara ake yawo a gida, ki wa yawon ki tsirara mana. Ya biya sadaki, kuɗinsa ne. Haka ne, kuɗinsa ne. Amma yaushe za ki zo wai ni kin san mijina baya son hijabi? Waye mijin naki? Shi waye mijin naki da baya son hijabi? Hijabi hakkin miji ne ko hakkin Allah ne? Hakkin Allah ne? Hijabi hakkin miji ne ko hakkin Allah? Oh, sai kun sani kuke rataye gele. Oh, a takbir. A riƙa rufe ciki. Allah mata, ni duk wani Allah ya albarka. Dukkan mu nan da muke gani ba, dukkan mu nan masu kuskure ne. Amma mata, ni shi yasa kullum kuke gani kamar ko ina tsawatawa mata. Yau idan aka ce yau ga mace yar uwarki ta gyaru, kai ma ka gyaru. Haka ne? Wani be proud. Ki ji kina jin daɗi a ce yar uwarki mace ne yau ta gyaru. Haka ne ko? Wanda yake son ka shine zai ce maka yi bari. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan muka zauna a gidan auren duka lafiya, ƴaƴanmu ba za su gyaru ba? Idan Allah ya taimake mu ya musu albarka, ba mu ji daɗi ba? Allah ya musu albarka.
Jima mun sun sa uwa in kika ɗan idar da wa'azi, tana ɗan buƙatan ki mata addu'a sosai.
Abin da ya biyo baya, rashin ilimin zamantakewa. Malamai sun yi wani magana guda biyar.
Kun ga a zamantakewan aure akwai abubuwan da nan da nan yake kutsawa cikin gidan auren ya kashe auren. Na farko, kun gane, na farko wannan ilimi da ake ce miki na zamantakewan da zaki zauna ki duba ki gani yaya ne. Akwai environmental problems. Ku duba, kun ga irin environmental problems da nake nufi? Samsa'un nan wace yare ce da Allah? Bafulatani ce ko Bafulatana ce ko? Mijin na Adama ko? Mijinta ɗan ina ne? Ba ɗan Zamfara ba? Da al'adan Fulani ne shi ma? Da al'adan Fulanin Zamfara da na Yola iri ɗaya ne? Kun yadda ba iri ɗaya ba ne? To abin da ake nufi da ilimin zamantakewa, idan ta je yanzu ba za ta ɗauko nasu ba, matuƙar na Zamfara bai saba wa Allah da ma'aiki Rasulullah, sai ta koya saboda ta zauna lafiya. Sai ki ji Fulatanci watakila ta iya na Yola, watakila akwai difference a na Zamfara, sai ta fara mixing, sai a ga ta iya na Zamfara. They will brag, then za ta ji daɗi. Na san akwai wata aunty na da bana mantawa, ta aure wani Bayarbe. Ana nan ana nan, sai ta bata taɓa nuna tana jin yaren ba, bata taɓa nuna tana jin yaren ba. Shi yasa is important ki bi culture mutane, ki zauna ki buɗe ƙwaƙwalwa, you learn. Kuma ana koya ne ba da rigima ba. Kun gane? Wallahi wata rana kawai sai ya zo daidai ƙofar gidanta, sai ya haka, sai ya ce zai wai za a yanka wani kaza wurin, suna ta Yarbanci, wai in ta tsallake wannan wurin, in ta tsallake ba ita ba auren ɗan uwansu. Ya za a yi wata bare ta zo ba yaran su ba ta aure shi? Suna ta yare tana ta kallon shi. Wallahi ta ji tarai abin da yake faɗa, har ya yanka ya yi waye, sai da ta mayar mishi da Yarbanci. Ni ina jin har yau ba ƙara ganin mutumin nan ba. Ta ya mayar masa da yaran. Shine abin da nake nufi. Ba zuwa kike yi ki je gidan mutane an aure ki ki zama wawiya ba. You learn. Mun gane? Ta ilimin kenan, you learn. Abincin su ki koya, yadda suke dama fura Yola da yadda suke yi daban-daban ne, ki koya irin nasu. Komi kika ga ana yi ki koya, amma matuƙar bai saba wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, ki mutunta mijinki. With time in kika kuma yadda ake wulaƙanta maza misali, ke in kika ga zaki iya gyara naki kuma sai ki koya musu. Idan kin je kin ga ana wani abun da ba kyau, ba wai zaki bi mara kyau ba ne, ki bi mai kyau, su ma su koya mai kyau. Mun gane wannan? Sannan abu na biyu, akwai cututtuka. Cututtuka a cikin zuciya, ilimin zamantakewa akwai na zuciya. Wannan cututtukan ya sa yau mata suna da depression. Kun gane? Depression, mental health sickness da ake da shi. A'a, za ki ga mata yau ta zo ki zauna ki ta kuka akan namiji, ki ta fama, cuta ce, ki ta fama, rashin sana'a, rashin abin yi. It is very important for women to learn, for women to know where the stand. Kun ga Allah ne da manzansa suka ce maza su ciyar da mata, su ne ciyarwa, su ne shayarwa, su ne suturtarwa. Ku nuna mun wace mata ne za a ciyar da ita ta da 100% da zama satisfied. Akwai ta? A in akwai ta ku nuna mun. A duniyar da muke ciki yanzu, a ce wai mijinki yana biyan miki bukatu 100%, wallahi banda Allah shi kaɗai ne ubangijin adalci wanda baya gajiya da bani bani. Allah ne mai ficen bani bani. Idan zaka zo ka roki Allah so 10, dama abin da yake so kenan ka roke shi, sai Allah. Amma idan ɗan adam ne, ko ƙasa yake ɗiba ya baka, kina zuwa gobe zai ce ga mai roƙon ƙasan nan. Haka ne? Ciyarwan fa Allah ne ya ce su ciyar, su shayar, su suturar. Is important ke ma ki waƙafi, ki cire zakka, ki sadaka, ki kyauta, ki taimako is important. Idan kika nemi abin kanki, aka ce yau kuɗin ki ne kika ɗauka kika yi sadaka, would you be proud of it? So zama babu abin yi, matuƙar halal ne kuma kin kama mutuncin kanki da kimar kanki da darajar kanki, ki nemi abin yi. Abin yi ba irin business ɗin yanzu ba fa, kina zuwa wata tana business ta manta matan aure ne ita ma. At a point za ki ga wata ba sallan azahar, ba la'asar, ba magariba, ba isha'i, sai da asuba za a je a tara sallah a je a yi. Wata za ki ga an zauna ta ci haram, ba abin da ya dame ta. Ba fa irin wannan kasuwancin ba. Mun gane wannan? Sai cututtuka na jiki da shi ma yana shiga cikin ilimin zamantakewa. You don't know that kai ki ga duk kyawun ki, idan miji ya ce yana jin wani odour, ya buɗe baki ya ce miki yana jin wani wari, ba zagi ba ne. Mun gane wannan? Ba zagin ki yayi ba, because mace akwai abubuwan da za ta iya haƙuri da su, namiji ba zai iya ba. Yanzu misali, I was just telling wata mata this morning, ta ce bakin mijinta na wari. Na ce mata, what you are supposed to do shine, ya in ta ce duk abin brushing na bashi ya sai ki da daddare. Sai na ce mata abin da yasa yake kin yi, ke ne approach ɗinki is bad.
Approach ɗinta ne is bad. Kuma da yawa mata approaches ɗin is very bad. Ya dawo daga aiki, eh, ruwa kai bayan gida, ku je ku wanka tare. Eh, idan kika sa kanumfari biyu kuka yi brushing, kika bashi nashi, kin sa naki, kin sa nashi, yayi kin yi, akwai wani zagi tsakani? Tunda ke ma kin yayi, akwai zagi? Idan kika ɗauki kanumfari kika ɗan tura bakin kika sa, ce kai ma sa naka, ai na ji ranar an ce wallahi yana da kyau kanumfari kaza kaza, ya sa kin sa. Haka ne? Ana shan coconut oil saboda warin baki da safe. Ana shan coconut oil 1 tablespoon ko kuma 2 tablespoons. Ana shan coconut oil. Haka ne? Idan ya sha coconut oil aka yi, ba ce masa yau ba ka yi wanka ba, ɗanki ne, ɗanki ne. Na faɗa, na san wata matan da na sani very close. I know that woman very very close. Kusa abin da ya faru, aurenta ya mutu. Da tana da aure, muna ganewa? Da aurenta ya mutu sai ta aure mun mutum, ga kuɗi, ga kirki, ga komai, amma shi duk yana kika da shi in ya wanka da safe, kuma ɗan kasuwa ne, zai tafi kasuwa ya je ya dawo. Ku duba zafi irin na Kano dai, kuna ganewa? Zai tafi kasuwa ya je ya dawo daga kasuwa, amma ba wanda ya sai sa shi wanka. Ta ce mun idan ya zo kuma gashi, idan kina da girki, ke wata ne take girki, ke kawai kula da shi kike yi, amma ba zai wanka ba. Zai ɗauki handkerchief, ta ce mun kwakwa a ciki haka kwa, sai ya baki, sai ki wanke handkerchief, ke da mai wanke handkerchief ɗin kwakwa. Tsakani da Allah, mijinta da aure kwana 40 da auren ta gudu. Za a kai ta suna, ta je ta gudu, ta bata dawo ba. Saboda mijinta na da idan ya sa turare a nan, na can yana ta gudu, zaki kanshin turare. So bata saba ba, kazantar ya cutar da ita, ba za ta iya ba. Mun gane wannan? Wata akan fasan kafa, cututtuka aurata yana da yawa. Wata za ki ga wallahi wata dariya ne kawai cuta ne wa mijinta. A'a, kuɗin dariya kenan. Da dariya. To dariya kenan. An ɗebi abinci ana ci, kin yi loman tuwon. Wallahi ko mace ne ta zauna da ke, wannan cuta ne ma wani namijin Allah. Kina ci abincin gagas gagas, nan gurin yayi yawo, nan gurin yayi gagas gagas gagas, wallahi wani ba zai ba. Ina ba da wannan misalin kuma wayannan duk cuta ne fa aure, kina ganin su kuma baki san ilimin su ba, kina gani kamar wasa ne. Wallahi wata abu kaɗan ne ya kashe mata aure, ya kora ta. Na a Maka, coordinator mu na da'awa, wata ran ta je Maka, tana ban labari, ta ce mu, "Malama Juwairiya, na ga abun mamaki." Ta ce a Maka, ku duba ku gani, ku san irin problems ɗinmu da ana ce kullum mu gyara, muna gani kamar wasa ne. Ta ce a Maka suna zaune, sai wani abu ya faru. Balarabe irin masu aiki wanda suka je Maka dai a nan sun sani, Laraba masu aiki a harami ba a ganin fuskar su, amma uniform ɗinsu iri ɗaya. Sai dai number kawai zaki gani wanda ya bambanta, amma komai su iri ɗaya, takalmin su, socks su, komai su iri ɗaya, sai dai kiga wannan tsayi, wannan guntuwa. Ta ce sai ta ga ɗayan matan tana yi ma ɗayan Larabci, tana ce mata, "Kin ga wayannan dukkan zaki iya nuna mun?" Kamar yanzu mu taru dukan mu a nan, sai a ce Juwairiya nuna Bafulatana nan, iya ba zan yi banda maman Samsawu, na sani ta yi Bafulatana da na sani, amma sauran kan ba zan iya nunawa ba. Mun gane wannan? Sai aka ce ta nuna Bafulatana, a ta nuna 'yan Najeriya. A Maka ne fa, ga 'yan Ghana, ga 'yan Togo, ga 'yan waye, ga 'yan waye, ta nuna. Sai ta ce kai, ita bara ta gane ba. Sai ɗayan ta ce, "Bari nuna miki." Ɗayan matar sai ta ce, "Ni bari nuna miki 'yan Najeriya." Wallahi coordinator ta ce she was so surprised da ta dinga nuna 'yan Najeriya, sai ta nuna sun fi mutum 20, kuma dukansu 'yan Najeriya. Abin ya bata mamaki. Ta ce kawai sai ta sa ido a ƙirjinta, sai ta ɗauki nambanta, ta dinga neman ta, ta dinga neman ta, sai towards isha'i ko bayan isha'i ta sami matar. Tana samun matar sai ta ce mata, "Dan Allah ina so in tambaye ki, me yasa kika ce 'yan Najeriya, kika dinga nuna 'yan Najeriya?" Ta ce, "Ai 'yan Najeriya ba su iya zama ba." Kun ji? Kun ji abin da ta ce? Kuna ji? Kun ji abin da matar ta ce? Cewa ta yi 'yan Najeriya mu ba mu iya zama ba. Ƙarya ta yi? Ba za ki gane ba, ƙarya ta yi? Ina gajiya? Ina kwana? Iyalai kuna nan ƙalau? Eh, ba ka ke yi ba. Zama, kin ga zama ko? Ya ci abin da yake balancing mace. Ki zauna, wata za ki ganta a ƙasa, kina zuwa gidan mutane, haka za ta sa ɗuwawu a ƙasa sharaf ko me a wurin. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka za ta sharaf, haka ne? Wata ta ɗebi ƙafa fatatar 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 ta tafi. Wata bata taɓa sanin ilimin cewa mace ba ta zama direct a ƙasa ba. Allah ya saka wa iyayenmu da kakanninmu. Kin isa ki zauna a bare ground?
Suna binki. Amma yanzu ga ilimin namu na ƙarya da ya ƙare a waya, kullum a browsing na ƙarya, kullum a browsing na ƙarya, amma ba mu iya ba. Tsarki baki iya ba, zama baki iya ba, all those things you don't know it. Za ki yi kitso yau, ƙarfe nawa kike cin abinci a rayuwarki? Amma kina son ki rame. Kullum kika ga mata ta rame, jikinta ya ɗan yi daidai, kina yana baki sha'awa. Amma ke baki san me zaki ci ba, wani time ne, wani ne ba time din ba, yaushe ne lokacin bacci, yaushe ne ba lokacin bacci ba, baki sani ba. Na'am, sai rashin iya hira. Kuna jin malamai da yawa suna faɗa in ana wa'azi ko? Sai a riƙa ce mata ku koyi hira. Ba ka ganin matsala ne? Kin iya hira? Ke kin iya hira? Ke kin iya hira? Ba ki ji daɗi ba? Wallahi hira ko abin yi ne. Hira fa ko ba wai surutu ratatatata shine hira ba. Maza sun bambanta. Time yayi?
A'a, yayi ba, zan ɗau wannan.
Okay to. Muna ganewa? Hira ba, hira ya bambanta. Mijina da mijinku ba iri ɗaya ba ne. Wani mijin mai surutu ne, wani mijin shuru-shuru ne, wani mijin na son gulma, wani baya son gulma. Miji wani akwai lokacin maganansa, akwai wanda ba lokacin maganansa ba. Haka ne? Akwai lokacin da miji yana da mood ɗin surutu, wani lokacin rashin lafiya ne, wani lokacin yana da aiki, wani lokacin ba shi da aiki. Muna ganewa? Let me give you one example. Idan namiji ba mai shiru-shiru ne, misali namiji mai shiru-shiru ne, domin su sun fi wuyan sha'ani, su ne yawanci mata suke zuwa su faɗa, ni mijina baya magana da ni, sai waya, sai kaza. Muna da wani irin weapon, mata na da wani irin weapon. Kun ga turare? Kun ga turare? Turare weapon ne, amma wani irin turare? Turaren da nake so da wanda kuke so ba iri ɗaya bane. Haka ne? Duk ɗa namiji turare weapon ɗinsa ne, sai dai ƙanshin wani iri ne. Aikin da zaki kenan, ki nema turaren. Muna ganewa? Ya fiye chatting, yana chatting. Nema turaren ki fesa a jikinki. Idan kika feso turaren, kin iya gyaɗa, kin iya hallaka kwabo, kin iya gullisuwa, kin iya waye, duka wannan kin iya. Idan kunu yake so, kin iya kunu. Ki bari sai ya ɗauri chatting nan, ki fesa turaren, ki zo ya ji ƙanshin turaren. Wallahi ko ɗan gidan uban wane ne sai ya ɗaga ido ya kalle ki, ce ya dai. Turaren ne yake mishi aiki a jiki. Turare yana da siga, yana da baiwa. Idan kika zo sai ki ɗauki abincin, ko ki ɗauki abinci, ki a na ka zauna ne kai kaɗai, ce ga ce dai a ɗan motsa, ko cingom ne ki kawo ki ajiye. Ce kai, bari in ɓare maka kaɗan ci mana. Kaza kaza. Ba komawa zaki wani falo ke ba ki je ki ɗauki chatting ɗin ki ci gaba da yi ba. Wannan dalilin yasa maza duk yau suka zama masu chatting, saboda ke ma kin zama mai haushi, ki koma gefe kina tura baki, kina samun matsala. Sai ki ji kina cewa wallahi ga haka yake, tun ya dawo sai chatting, chatting, ba kya wani effort ya daina chatting. Kun ga ɗaya? Miji mai, akwai mazajen guda 10 ne daban-daban. Muna ganewa? Wannan mijin shi kuma misali yana karance-karance ko kallon ball ko wani abu. He's addicted to something. Mata da yawa ba mu iya kallon ball ba, ai ko? Ko ya ake yi fa? Wallahi ko ya ake yi. Ana zuwa an ce ga, ni ma ban fi sanin su nai ba. Ana ce ga Maradona ko wane ne, in ji yara kowa Maradona. Ko ke Maradona kawai kin sani a ƙwallo. Kuna ganewa? An ce Maradona. Sai ki ce, ai wannan shine last man, wannan shine referee. Ke ma baki zo na ba hira bane. Ba hira bane. In kin ce ba kya son ƙwallo, kin koma gefe kin zauna, ya kin zama wahalalliya, sai a bar ki kaɗai. Akwai wani gida a Nasarawa. Mijin gidan yanzu baban ya rasu. Tun da nake ba taɓa ganin tsoffi masu kallon bal irin su ba. Wallahi tsoffi ne, wasu sun mutu ba haƙora a gaban su, amma ina ba ku labari duk wani ƙwallo sun iya kallo. Kun san abin da yasa? Da na tambaye su sai suka ce mijinsu tun yana yaro dan ganin ƙwallo ne. Sai ki ji ana tura mana tura yau hajja kuɗi mana. Sai wallahi tsaffi. Mun gane wannan? Ko ba komi, me yasa maza da yawa suke zuwa kallon ƙwallon a wani guri? Ba abin da yasa ba kenan, saboda mata ba su iya ba. Mun gane wannan? Ɗayan idan ya zo gida, maman shi ta zo da ƙanwan shi, ta kawo tsaraba, ta kawo, ya dawo gida, sanda zuwa, me kike yi? Dama kin saba kai masa ruwan wanka, kin saba kai masa abinci, kar ki kuskura ki ce masa maman shi ta zo.
Mun gane difference ɗin? Kan daga zuwansa ya shiga gida, la yau muna da baƙuwa wallahi. Mama ai ta zo in gaya maka da ita da hali hanasu ta kawo mana buhun dankali wallahi maman ga what? Kin san eh what kan to baki san da me maman ta zo ba, baki san da wani wata ba shi da ko sisi. In an ce mama ta zo ranki zai ɓaci, dan kuɗi zai yi motsi, rai a ɓaci, baki san yaya ba, baki san me mama ta zo karɓa ba. Ke kuma kin faɗa ka sai ya ji kawai ya tsane ki. Sai ki bashi ruwa ya wanka, ba shi abinci ya ci tukuna. Mama dama kin riga kin bata, mama na bacci, ba shi ya ci tukuna, ya kwanta ya relax, ya gama. Eh, sai ya zauna, ya aikin da yau? Alhamdulillah wallahi. To Allah Ubangiji ya buɗa, Allah ya wa rayuwa albarka, Allah ya kada fitina. Dama ki as a wife ya kamata duk mata tana da wannan siffan. Ya zauna ya ci abinci, ki gwada ki gani akwai albarka a ciki. Ba ki tura baki kina cewa ya baku masara kullum ba. Wallahi duk yadda kika yi akwai albarka a rayuwarki, sai dai kin mai da kanki ballagaza. Duk yadda kika yi akwai albarka a rayuwarki, sai dai in kin mai da kanki ballagaza. Ballagaza kuma wahala zaki sha. Addu'ar ki kuma karɓaɓɓe ne a wurin Allah. Wannan addu'ar da muke yi shi yasa kullum ko kika gani yaran mu suna zama banza, dan iska, shege, tsinanne, ki ta zagi. An jima kin manta kin zage shi tsinanne, a zo a yi mu'amala ya sa miki tsinannen mani a faɗa tsinanne, kin manta kuma bakin ki ne. Ya gama wannan, ya zo ya faɗa, ya zauna. Next ne zaki sai ki ce mama ce ma ta zo ɗazu. Haba, ya ƙoshi, ya riga ya yi wanka, lafiya na jikinsa, ko ba shi da ko sisi akwai hankali a jikinsa. Yaushe suka zo? Ta zo ɗazu kaza kaza. Haba, sai ce da wa ta zo? Ita kaɗai ta zo? A'a. Kuma kuna tana bin shi step by step, kuma tana bin step by step. Da wa ta zo? Ta zo da wacce da wani. Kai, mama ta yi ƙoƙari, yanzu wannan tana bacci, to ba ta sai ta tashi. Kin ga kin taking proper channel, proper channel. Akwai ƙaryar da ba ƙarya ba ne fa a gidan aure. Misali, mijinki yana kwance yana bacci, kin san yana da migraine, kin san yana da migraine, mummunan ciwon kai, wanda in aka tashe shi a bacci ke ne zaki wahala. An zo an ce ki tashe shi, ce baya na, yayi tafiya. Eh, yayi tafiya. A maimakon a tashi, tunda mutane mu ba fahimta ne da su ba, kina cewa yana bacci, ba su san ka'idar bacci ba. Tunda a musulunci an ce in kai sallama a gidan mutum so uku bai ansa maka, tafi. Muna tafiya ne gagagam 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 gagagam. Ƙarshe ki ce ƴan iska ne, in an je ba su ansa mutane, suna wulaƙanta mutane don suna da kuɗi. Hasada. Ina ruwanki da kuɗin su? Ina ruwanki? Mun gane wannan? Mun gane wannan? Wannan shine. Sannan na ƙarshe, matsala ce ta maza. A cikin matsalar da muke da shi na maza shine rashin ɗaukar nauyin iyali. Maza suna rashin ɗaukar nauyin iyali. Ina ba da wannan misalin kullum. A nan garin na ga wani mutum, wallahi abun mamaki. Ɗaki ɗaya suke da shi, gado mai rumfa, maman da baban a saman gado mai rumfa, 'ya'ya guda shida shida su yi shimfiɗa ƙarƙashin gado. Amma ina ba ku labari, sai gashi ya je ya kai sadaki, zai yi aure, zai kama wani gidan haya ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mazan mu kenan. Kun gane wannan? Mun faɗa aure sunna ne na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma wallahi da maza suna bin sunnan annabi yanda ya dace, da kowa ya zauna lafiya. Haka ne ko baka ba ne? Yaushe za a zauna? Uwar miji tana nan, mu ne iyaye matan nan muna nan. Yarinyar nan an haife ta a gidansu da mutuncinta da kimata da darajarta, an ɗauko ta an kawo ta aure gidanku. Ba fakin ta aka yi ba, ibada ne. Tunda ta zo, idan ta yi laifi, uwa ki riƙe ta kaman yarki. In kika riƙe ta kaman yarki, gidan zai yi albarka. Yaushe za ta yi laifi guda ɗaya, da Allah ba za ta iya maka, je ka yi auren ka da Allah. A tara jikoki, ya sake mata sun fi 20, kina zaune ki kasa lura da shi. Su waye Boko Haram din? Su waye kidnapping din? Su waye yan saran sukan a garin nan? Sil sil garin nan da nake faɗa, na ga wanda ya yi aure, kuna ji, bai yi aure ba, ɗaki ɗaya tukuna yake da shi a gidan haya mai ɗaki ɗaki. Suna da yara shida ne ko bakwai, bakwai ne ko takwas ne ma a ɗaki ɗaya. Idan aka zo, yara mazan su je ɗakin wannan, irin mazan su direbobi, sai a kwana nan, a kwana a can, haka ake kwana. Da ya samu kuɗi ya gina two bedroom. Matar shi tana murna cewa ya samu kuɗi ya gina musu two bedroom. Sai ya zo ya fara murya ƙasa ƙasa, ya ce mata ta yi haƙuri, wallahi ba baya son ta ba ne, yana son ta da mutunci, amma ogan shi ne ya ce zai ba shi yarsa, kuma 'yan birni ne, tana da digiri, saboda haka tana buƙatar two bedroom, Yi haƙuri, bari wannan ta tare a two bedroom, kafin nan sai ya zo shi kuma sai ya gina mata nata. Shekara more than 20 a ɗaki ɗaya. Da aka zo sai matar ta tashi, kun san abin da ta yi matar? Bata ce masa komai ba, sai ce Allah ya buɗe, ai ba matsala, ai wallahi ba matsala. Mata masu capacity kenan. Ai wannan ake kira capacity, wallahi capacity kenan. Da haƙuri da dabara. Tana shiru, ta ba matsala, wallahi ba matsala, Allah ya buɗa. Ya ɗauka abin kirki ne, ya yi tafiya, ta ɗauki key ɗin gida, ta je ta buɗe two bedroom, ta tattara kayan ta ko mazanta da ƴaƴanta ta suka koma two bedroom. Ya dawo ɗaki ya ga ita ba ce wa kowa a gidansu ga inda za ta ba, ta yi sallama ba, ta yi kuma kwashe kaya. Ya dawo aka ce ina take? Suka ce wallahi su ne suna kwashe kaya. Yana cewa kan ta gidan nan ta koma, kan ta gidan nan ta koma, kamar zai hauka. Yana zuwa ya ganta, ta ce idan ka sake ni ma ka sake banza, dan na rantse maka da Allah da ni da ya mun ci gidan nan wallahi. In ka sake ni ka ci ka sake banza, sai mun buga da ni da kai duk inda zai tsaya. Ta ce dan ka rena ni ban san me nake yi ba, mu zauna ɗaki ɗaya shekara da shekaru, ni ne zaka zo koya wa hali. Mun gane? Ina amfani da wannan platform ɗin, maza mu ji tsoron Allah. Ƴaƴanmu suna wahala, a cuce mu, mu ba da ƴaƴanmu. Yawanci in muka ba da ƴaƴan aure, su ma su je su wahala saboda mummunan hali yadda muka gode ƴaƴan mutane. Mu ji tsoron Allah. Babu wanda baya son hutu. Magana mai kyau sadaka ce. Idan mazan mu suka kasance masu gaskiya, masu amana, ɗan sana'an da suke da shi sun zama masu gaskiya, suna kawo gida a zuwa ci, ba sa zama a tukuban tsire, suna bayar da abin da ya dace a gida. Wallahi ko ba yawa, in kina da shi zaki ji tausayinsa, zaki tuna cewa idan yana da shi ko min ƙanƙantarsa yana bayarwa. Amma duk lokacin da za a samu ke lokacin wahala shine naki, lokacin jin daɗi a na wata ne, to wannan shine matsala. Jama'a, Allah ya sa mu dace. Dare yayi. Samsawu, Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi. Allah ya baki haƙuri, Allah ya baki juriya. Ki sani cewa haƙuri a aure ba a gane shi. Dukkan mu nan yanzu wataƙila wasu mu sun san haƙuri. Mai aure ne a nan ta san haƙurin. Eh, dakta, kin gane haƙurin a yanzu kam. Dakta, ni ne walimanta. Dakta yanzu ta gane haƙurin, ta gane. Da da nake gaya miki ba gane ba. Kun gane? Yan Samsawu kawai tana jin muna hira ne, bata san haƙurin ba. Allah ya ce innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Haƙuri yana da wahala, haƙuri yana da wahala. Ba za ki taɓa gane yaran ba sai ran da ya same ki. Samsawu, ki yi haƙuri. Haƙuri yana da rana. Ki mutunta mijinki, ki mutunta iyayen mijinki, ki zama mai shawara na gaske, kuma ki riƙe ibada. Kar ki yi wasa da sallah, kar ki yi wasa da karatun Alkur'ani, kar ki yi wasa da sa sutura na musulunci a jikinki. Ki zamanto mai addu'a. Duk abin da ya same ki, mai da hankalinki wajen addu'a, ki mai da al'amarinki wa Allah. Kar a haɗa ki da biye-biyen bokaye da 'yan tsubbu. Ki sani cewa abin da Allah bai miki ba, ba wanda ya sai miki shi. Jarabawa kuma yana kan kowa. Idan muka yarda da jarabawa, wallahi bokaye, na rantse da Allah, mata da za mu yi zanga-zanga, bokaye sun daina cin abinci har abada. Mu ne madaurin gindin bokaye, da mu da 'yan siyasa. Haka ne? To Allah Ubangiji ya shirye da mu, Allah ya mana albarka. Samsawu, Allah ya saki zauna lafiya a gidan aurenki. Allah ya baku zuriya tayyiba. Allah ya tsare ke, tsare imaninki. Ubangiji rama, Ubangiji ya ba mijinki ƙarfin ce da ku halal, ce da ku halal da muku sutura na halal. Iyayensa iyayenki ne. Kar ki ga wani abu daban da bai dace da irin na mamanki ba. Sunanta maman shi, mamanki mamanki, kin tashi da ita ne. Idan kika bi ta a hankali, maman shi, ɗan uwan maman shi, danginsa, za ki koya zama da su. Ki yi haƙuri, shi yasa nake maimaitawa, ki yi haƙuri. Ki sani cewa da Bauchi da Zamfara ba iri ɗaya ba ne. Akwai bambancin abubuwa daban-daban da zaki gani. Ki yi haƙuri, zaki ga ribarsa insha Allah rabbi. Da wannan nake cewa fasubhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.